Sannan kuma wani ya zo ya ce, Ibn Sirina, na gani ina yin mafarki, ina kiran sallah a mafarki, ya ce za ka je haji wannan shekarar. Wani ma zo ce, ni ma na gani ina yin kiran sallah a mabacci, ya ce kai kuma sata za ka yi a yanke ba hannu. Aka ce ɗalibai suka ce, gafata malam, ya za su yi mafarki iri ɗaya ka ba su fassara daban-daban? Ya ce eh, wancan mutumin kirki ne, sai na fassara masa da wa zimfin nasu bil hajji ya tuka rijalan wa ala kulli damirin ya atina min kulli fajjin amiq li yashhadu manafi'a lahum. Saboda haka kiran da Annabi Ibrahim ya da shelar da yayi da ya kuwa da yayi a zuwa aikin hajji, da haka na fassara masa. Shi kuma wannan da na kalle shi dan tagajan tagajan ne, sai na fassara masa da fa'azzana mu'azzinun ayyatu al'iru innakum lasariquna. Mai shela ya shela, ya ku masu fatake, ya ku waɗannan fatake, ku dawo, ku barayi ne. Sai na fassara masa shi ma barawo ne. Kaga ashe kenan ba za ka je ka tarar da wata fassara a wani littafi kai hukunci da ita akan kowa da kowa ba. Fassara tana bambanta daga mutum zuwa mutum, daga guri zuwa guri, daga yanayi zuwa yanayi, da kuma irin yanayin ma da kaga abin duk zai iya bambanta. Saboda ba ka'ida ba ce cewa duk sanda kai mafarki kaga gawa a gaban ka ko kaga wani ya mutu a cikin mafarkin, alama ce ta cewa wai wani ne ya jefe ka ko aljanu ne suka shafe ka ba. Ba haka ba ne. Kaga ma batun ka je ka ce zaka binciko wanda ya maka ma babu ma wannan, sai ya haɗa ku rigima. Kuma ta yau ka kwanta kuma ka ga wani abokinka ko ka ga wani ɗan uwanka ka ce ashe kai ne, ni ne maka me, a ai na yi mafarki an mun kaza, kuma da na sake kwanta bacci na ganka, kai ne kenan. A ji ta rigima ba dalili. Malam, don Allah tambaya nake da ita, akwai wasu suna sa ‘ya'yansu suna Z Aflam, yadda drama kenan yi. Z Aflam, yadda drama, Aflam fim kenan yi. Z kaga mabociyar fim, mabociyar fina-finai, kaga yadda drama kenan. Ka sa ya kai drama, kaga abin sai Allah abin da malam wannan kaga a dinga kula, ba wai da an ji larabci kawai sai a ji a buga mutum ba. Wani ma zagi ne da larabci, an gama da abin da aka faɗa da larabci kuma ya zama halal. Abu Jahil ba larabci ba ne? To wa zai sa ɗansa Abu Jahil, tun daga Abu a ciki ga Jahil a ciki? Zai ka sa masa Abu Ilm, amma ka sa masa Abu Jahil ba, duk da larabci ne saboda ma'anar. Mutum ne aka kama shi aka tsare shi shekara 9, amma iyalansa ba su san ko yana da rai ba, har ɗaya ta yi aure sai da ya dawo. To yaya auren kenan? Wato idan mutum ya ɓata
Wani tambaya game da magana, akwai ƙarin bayani da mutum da Ita wacce ta yi auren ma sai aka wani sharaɗi cewa to za ta auri wannan mijin, ita mijinta gashi nan dama kes ɗin tun na Boko Haram sai kwanan nan ya dawo.
to. Eh.
Saboda haka sai ɗaya ta haƙura ta zauna, ita kuma ɗayar ta je ta yi aurenta. Amma da ta auri mutumin sai ta ce to za ta yi aure amma da condition mijin da ya dawo to za ya haƙura ta sabon miji. Suka yi wannan condition sai da auren a haka.
Eh.
Sai ya dawo.
Eh.
Wannan kuka zama.
Ok. Wato wai da za ta auri mijin ta yi da shi cewa, amma shi ma bai da zuciya. Za ka auri mace ce maka bai zan aure ka amma mijina ya dawo zan fita in koma gidan mijina, to ke kadai ce ba ki tafi ba? Kaga bai da zuciya wannan. Ya za ka auri mace da sharaɗin wai za ta koma gidan mijinta? Ai da ma ce mata in ya zo zan zaɓi ɗaya. Ya fi ta ce maka za ta koma gidan mijinta kuma ka yarda ya aure akan wannan sharaɗin, wanda kuma ba a sa wannan sharaɗin. Abu na farko shine ba a idan mutum ya ɓata ko ana sa ran an kashe shi ko babu shi, to a har yanzu da aure akan matar. Na?
Akwai shekarun da musulunci ya ɗiba cewa za
Yauwa, har yanzu da aure a kanta, kuma shekarun da ta faɗa bai kai adadin da za a yi masa hukunci da ya mutu ba.
Na'am.
Shekara 9, sai in ta je gaban alƙali ta ce mijina ya ɓata kuma ba a jin labarinsa kuma ana ma tsammanin an kashe shi. To alƙali sai ce to wa shekara nawa za ki iya haƙuri ki jira shi? Za a duba shekarunsa nawa lokacin da ya tafi, kuma shekara nawa Lokacin da ta kawo ƙarar, akwai shekarun da ake wa mutum hukunci da cewa ko yana nan da rai je sai abin da Allah ya yi, 70, 80. Sai aka duba aka ga ai lokacin da ya tafi ɗin nan ma shekararsa 60. Ita ko bata zo ta wannan magana ba sai bayan shekara 10, kaga ya tafi 70. Sannan inda ake zaton yana zuwa ko ake tsammanin yana zuwa, duk an bincika. Kasuwanci yake zuwa wani gari, aka je garin suka ce su ma ba su gan shi ba. Kuma aka samu labari cewa an kashe wasu mutane akan hanya, ko mota ta yi hatsari wasu mutane sun ƙone. Kuma aka zo tasha aka bincika cewa ya shiga wannan motar. To kaga sai a tsammaci da zato mai ƙarfi cewa lalle ya mutu a cikin wannan abin da ya faru. To sai alƙali ya ce to shikenan, yanzu na yi hukunci akan cewa aurenki da shi ya mutu. Sai ya rubuta mata talaqul gaiba ake kiransa, firaqul gaiba. Sai ya raba ta da sharaɗin saboda mijinta baya nan. Sai a bata dama ta je ta yi idda idan an yi hukunci da mutuwar auren, ko ta je ta yi takaba in an yi hukunci da mutuwarsa. Daga nan sai ta je ta yi aure. To sai malamai suka ce ana ɗaura auren sai ga mijinta ya dawo. Sai aka ce fa huwa ahaqqu biha, shi tsohon mijin shi ya fi cancanta da ita tunda ana ɗaura auren ya zo bata tare ba. Suka ce wa fatan bid dukhuli. Fuqaha suka ce in kuwa wannan sabon mijin ya tare da ita sannan tsohon mijin ya bayyana, to wannan tarewar da suka yi ta tsere ma wancan mijin. Wasu kuma malamai suka ce alhal khayar, sai a bata zaɓi. To ke mijinki mai gudun nan ya dawo, wanne kike so? Wannan sabon kike so ki ci gaba da zama da shi a kashe aurenku da wancan tsohon tunda dama an riga an kashe, ko a'a wannan tsohon kike so ki koma gurinsa a kashe na sabon a mai da ke hannun tsohon? Sai a bata zaɓi, ji wasu. Wasu kuma malamai suka ce a'a, da ya tare da ita wancan sai dai ya haƙura, ta riga ta tsere masa. To in bata zo da wannan takardar kotun ba, kan mutum ya kuskure ya aure ta, domin ya aure ta, ya aure ta ne da aure. Ba wai mutum ne kawai zai shiga ɗaki ya ce kawai tunda ba a ga wani ba na kashe aurensa ko na kashe shi. Tun dama biyu ne, ko a ce ya mutu shi ko kuma a ce auren ya mutu. To kuma hukuncin ya mutu har a raba gadonsa sai kotu ita ce za ta duba dalilai da ta gamsu da shi da ƙarinoni, alamomi masu ƙarfi da suke nuna kai mutumin nan fa ya mutu. To sai kotu ta yi hukunci da wannan, sai a raba gadonsa. Idan kuwa kotu bata gamsu da dalilan mutuwarsa ba, to sai dai ta yi hukunci da mutuwar auren. Auren kawai za ta kashe, ta kuma ta samu damar ta je ta yi aure, amma dukiyarsa tana na ajiye har sai shekaru sun zo wanda ake jin ba zai iya rayuwa fiye da waɗannan shekarun ba, sannan sai a raba gadonsa. Kuma abubuwa mamaki sun faru a garin nan da yawa. Akwai wanda ya taɓa tafiya shekara, an sa hotonsa a BBC ko? Shekara nawa ka ce? 60 ne ko? Shekara 60.
Baya gari.
Tun ba ba Najeriya 'yancin kai ba ya tafi.
Ina shiga?
Kuma yana wajen Kwantagoran nan ba.
A yana ma ƙasar.
Yana ƙasan mana. Ko kansa ne ya bugu ko waye. Jiya ta zama wannan shekarun. Sai kawai ‘ya'ya ma sun mutu, sai jikoki, sai waye. Sai ga tsohonka ya dawo gari. Ya zo ya faɗi bayani. To da an tafi. Abokai sun tafi, ‘ya'ya ma sun tafi.
Sai dattawa irin sa kai wannan.
Sai aka fara lissafi. Da ya fara bayanin wane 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 wane, aka ce to ko wane ne? To shi ne. A to ai ga gidan iyalanka ce yanzu duk kowa ya kusan ya tafi, sai wanda aka bari suna jarirai ma yanzu sun kai 60.
Jariran gida ba su kasa
Na? Ya daɗe. Akwai kuma wanda na shina shi kuma a wajen Gwammaja shekara 29 ba a gan shi ba. Shi har ma an raba gado, an matan sun yi aure, kowa tarwatse, an kwakwashi rabansa, an bubbuge gidajen, an kowa ya kwashi nasa, sai ga mutumin ka ya dawo.
Sai ga ɓangare.
Ya dawo da kayansa. Amma ba su ci kowa sai ya biya. Da ransa an raba masa gado. Akwai shi ma nan kadiyar da malamai suka faɗa, an raba gadon sai mutum ya dawo, ya za a yi, za a dawo masa da shi ko ya za a yi? Duk waɗannan abubuwan fa an faɗe su a littattafai.
Saboda an san zai iya faruwa haka. Shi yasa ake son dole kotu ta shiga tsakani. To kaga in ya aure ta ba takardar kotu, ya yi ganganci. Sannan ko bai kamata ya karɓi sharaɗi ba, sai dai bari mai shari'a ta ce a irin wannan auren da matan mutum aka yi mata hukunci a kotu da mutuwa aure saboda ba ga mijinta ba, saboda ba ta iya haƙuri ba, ba ta iya ɗaukar tsawon lokaci ba, sai kuma miji ya dawo. To shi daga abin da malamai suka ce game da ghaiba ɗin da aka yi. Allah ya samu dace. Subhanakallahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu